Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da ke amsa tambayoyin da aka turo, inda shehin malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsa tambayoyin da kuka aiko. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
Malam, tambaya ta farko tana cewa, Malam, ana fatan alheri a gare ka. Kuma tana tambaya da cewa menene hukuncin auren da aka ɗaura shi matar tana da ciki, kuma suka zauna har suka haifi 'ya'ya biyu. Bayan ta ji fatawa akan hakan bai halatta ba, sai ta kwashe 'ya'yanta ta bar gidan. Shin za ta iya yin wani auren ne, ko kuwa za ta iya sai dai wanda ta haifi 'ya'ya biyun da shi sannan za ta zauna, za ta iya aura? Shine ta ce daga wata baiwar Allah. Shine tambayar malam.
To hakika fatawar da kika ji, aure da ciki babu aure, wannan aure ne wanda dukkan hukuma ta addinin musulunci ta san babu shi, in ma ba ku rusa shi wasu shari'a ta rusa shi. To kuma kin yarda da wannan. Sai tambayar ki a nan, wancan dai an san kuskure ya shiga, to wai auren za ta iya koma gurin wancan mai auren ko kuwa sai dai ta auri wani? Shine tambayar ta. Amsa, za ki je ki idda, idda ta addinin musulunci. Daga baya idan aka samu bara'atul rahim, mahaifa ya tabbata babu komai, kika cika sharuɗa na ibada, tunda ita ainihin idda tana ɗauke da ababe guda biyu ne, da ibada da kuma na biyu bara'atul rahim. Mahaifa ana so a ji babu komai a cikinta, saboda me? Allah ya kaddara mutane. Allah ya ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah ce ni na halice ku, na sanya wa kowa da nasabarsa da surukansa. To shi yasa aka shar'anta ainihin aure ba za a yi ba inda ciki, ba za a yi aure da idda ba, ba za a aure mai aure ba, saboda kuɓutar da mahaifa kar a cakuɗa nasaba. To idan kika samu kika idda, mahaifa ba komai, wancan kuskure sai a tuba. In kina son shi yana son ki, sai ku je a ɗaura muku aure sahihi. Idan kuma babu wannan, ya halatta sai ki auri wani. Kuma shine gaba ɗayan mu dai bayi ne na Allah, kuma muna kyakkyawan zato gurin Allah, in mun yi kuskure mun tuba zai yafe mana. Amma za ki iya koma masa, za ki iya koma masa matuƙar kin yi ainihin idda, mahaifa ya tabbata babu komai. In kin yadda ya yadda, za ku iya auren wancan ko kuskure ya gabata, sai mu sa in kun tuba Allah zai yafe muku. Kuma Allahu a'lam.
Sai wata tambaya ta gaba daga Maman Fatima. Ta ce malam, irin mutanen da suke ɗaukan mata suna kai su Saudiya, bayan sun kai su sai su ninka kuɗin da suke cewa za a ba su idan sun kai mutum. Wato kamar kuɗin yana miliyan 1 za a biya, sai su ninka shi ya koma miliyan 3. Shin ya halatta su ci wannan kuɗin?
Kafin a tafi ne ko kuma bacin an riga an je? Wannan sai an yi wannan tambayar. In kafin a tafi ne, akwai buƙatar shi wanda ya san ana biyan miliyan 1 bai kamata ya yadda ba a ce za a kai shi miliyan 3. Haƙƙinsa ne, in ya ce bai yadda ba magana ta ƙare. In kuma sai da aka kai mutum an ga ƙarfinsa ya ƙare, aka ce sai an biya miliyan 3 a can, to ya zama haramun, an zalunce shi. Wannan shine, duk da akwai ƙa'ida ma'amala, akwai yarjejeniya, to duk da haka Allah bai yadda ka zalunci wani ba, shi ma ba yadda wani ya zalunce ka ba. Addinin mu shine addinin da la darara wa la dirara, ba yadda ka cuci kowa ba, ko ba yadda kowa cuce ka ba. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Malam, ita ma wannan baiwar Allah Maman Fatima tana cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a irin sanarwar mu ta gabatar da shirin rabin ilimi akan duk wanda ya sa yake so a tare aladan zai iya saka abin da Allah ya bashi iko ko kuma ya ɗauki nauyin shirin a matsayin wanda za a riƙa gabatar. Ita ma Maman Fatima tana cikin waɗanda suka tura da saƙo.
To Maman Fatima, muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Kiran da muka yi cewa duk musulmi wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayatan, kowa ya isar da saƙon Allah gwargwadon abin da ta zuba jari akan isar da saƙon Allah, to saƙon ki ya zo, Allah ya sa a ɗauka a gidan aljanna. Na'am.
Sai wani bawan Allah da ya ce sunansa wato daga Gombe yake.
Na'am.
Ya turo cewar yana son wata yarinya ne da aure, amma iyayenta sun ce ba yanzu za su yi mata aure ba. Shi kuma aurenta yake so matuƙa, ita yake buƙata ya aura. Menene shawarar da zaka bashi? Daga wani bawan Allah daga garin Filiya da ke Gombe.
Shawara biyu ce. Idan ta farko kana da iko ka auri wata yanzu don kai maganin sha'awarka. Na biyu kuma waccan tunda kana da iko ya halatta kai mace biyu, tunda so na nan, so abu ne mai wahalar fita a cikin zuciyar ɗan adam, tunda kai kace kana son ta, to Allah ya sa ita ma tana son ka. Idan an samu wannan biyun, to kai auren yanzu wanda za ka kare sha'awarka da addininka. Can gaba ka samu dama kuma suka tashi aurar da ita, in ta yadda iyayen sun yadda sai ka aure ta. In shawara ce ka ji abin da ya kamata ka ɗauka dan uwa, kuma in ka ɗau wannan insha Allah, Allah zai baka mafita duniya da lahira kuma wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa malam, idan mutum yana tafiya akan abin hawansa sai jami'in tsaro ya tare shi, da ya tare shi sai ya nemi ya bashi takardu, kuma a lokacin babu takardun a tare da shi. Babu takardun a tare da shi, sai jami'in tsaron ya nemi ya ba da wani abu saboda ya fanshi kansa. Ya ce idan ya bashi abin, jami'in tsaron halak ya ci?
To ai shi ta rashawa arrashi wal murtashi ne. Me yasa ainihin baka da takardun? Rashin takardu laifi ne. In ka yi laifi ka ce ka yi laifi mana, ka ce maka afuwa amma za ka yi. In kuma ka san ka yi laifi, to ainihin bashi kuɗin ma laifi ne. Da dokar ƙasa da dokar Allah duk ta haramta kowane ɓangaren, da mai karɓa da mai bayarwa. Dokar Allah ta hana, dokar ƙasa ta hana. Mai karɓan ma dokar ƙasa ta hana, dokar Allah ta hana. Saboda haka cewa ya ci halal, shi bai ci halal ba, kuma kai baka ba da halal ba. Kai da shi sawa duk ɗaya ne.
Shi na'am.
Babu tambayar taku ce ba tasa bace shi wanda ya karɓa, taku ce ku biyun.
Na'am.
Ka fara cewa ni da na bashi na yi daidai.
Su biyu ne. Shi ai jami'in tsaron shi, kamar yadda bawan Allah da ya rubuto mana daga ƙasar Senegal yake malam.
Na
Ya ce shi jami'in tsaron ya ce da shi ka bani wani abu.
haka.
Ya ce ka bashi wani abu sai ka tafi. To shine sai ya bashi wani abu, shi yake cewa wai dukkanin su halakci suka yi.
To in ya ce ka bani wani abu, a wani matsayi?
Kasu.
A matsayin ka na mai laifi ko matsayin ka na mai kyauta? Kyauta daban kuma cin hanci daban.
Ƙwarai.
In kyauta ce babu komai, in kyauta ce. Amma in maganar laifi ne, to ainihin da mai badawa da mai karɓa duk ɗaya ne, kuma shine wallahu alam.
Sai wata baiwa Allah Maman Binta ta ce malam, menene hukuncin mahaifin da ya kashe auren yarsa saboda abin duniya?
Matsayinsa ya saba wa Allah. Aure abu ne mai kima mai miza a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya kashe aure to ya tabka mummunan saban Allah. Haka wanda ya kulla aure ko da shawara ne, ya yi babbar ibada da Allah yake so.
Ainihin walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Duk annaba suna da aure, haka Allah ce. Tun da ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika, kafin zuwan ka ya Rasulullahi mun turo manzanni da yawa. Sai ce mun sanya suna da zuriya, suna da aure. To kaga ainihin rusa aure rusa mujtama ne na al'umma, raya aure raya al'umma ne. Saboda haka mahaifiya ko mahaifi ya kashe aure babu dalili na shari'a ya saba mummunan saban Allah, mummunan saban Allah. Akwai buƙatar ya gane ya saba Allah, akwai buƙatar ya nadama, akwai buƙatar ya tuba kuma gaba kar ya kara kuma wallahu alam.
Shirin Rabin Ilimi kenan kuke saurara, inda za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar 08096399266. Sannan kuma a YouTube za ku same mu a Mujallar Matashiya, gizagizan sadarwa kuma matashiya.com. Kuma ga masu neman ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma bayar da gudunmawa a cikin shirin, ga lambar wayar da za su iya tuntuɓa, wato lambar wayar 08096399266. Su ne lambobin da za ku iya tuntuɓa domin ku ba da gudunmawa a cikin shirin Rabin Ilimi. Kuna sauraron ko kuma kuna kallon mu tare da Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, wanda shine yake ba da gudunmawa a wannan shiri. Malami ne mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Malam, sai tambaya ta gaba. Malam, ta ce baiwa Allah da take tambaya ta ce ta je umara amma ta yi dukkan ziyara da ake yi, sai dai ba ta yi Safa da Marwa ba. Yaya matsayin umararta?
To ai a cikin aikin umra ai ba maganar ziyara. Abin da ake cewa aikin umra ainihin niyya daga miƙati da zuwa ka yi ainihin ɗawafi na umra da zuwa ka yi sa'ayi na umra, wannan aikin su uku su ne umra. Idan babu ɗaya a cikinsu babu umra, ta faɗi ta lalace. Dukkan su rukunai ne a cikin aikin umra. Niyya daga miƙaci ka ɗauko ihrami, sai kuma ka zo harami kuma ka yi ɗawafi na umra. In ka gama sai ka je ka yi sa'ayi na umra, to shine umra ta cika. Amma ziyara ba ta da alaka da ainihin umra, layin ta daban mustahabbi ce, amma wannan ba wai ya wuce wajibi ya wuce farilla, a'a rukuni ne. Idan babu ɗaya cikin guda uku nan babu umra. Wannan shine baiwar Allah. In ana cikin ƙasar sai ki sake zuwa miƙati ki ɗauko niyya, ki je ko nan Tan'im ko Ji'irana ki ɗauko niyyar umra, ki zo banda niyya ki yi ɗawafi kuma ki je ki sa'ayi, to wannan shine umra ki ta cika. In kuma lokaci ya yi nisa to ki san cewa dai babu umra ki, in kin samu dama sai ki koma ki sake yin umra, kuma gaba kara kuma irin wannan ibada babu ilimi Allah baya kula da ita. Komai da Allah ya ce ai da ilimin da ya ce ai shi, kuma wallahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba malam, wai suka ce mene, ko kuma mai tambaya Abdullahi Jibrin ya ce menene hukuncin wanda yake azumi maziyi ya fito masa?
Maziyi baya karya azumi, amma akwai abin da maliya suke cewa al'ihtiya taka tsantsan. Kar ka yadda ka bi hanyar da maziyin zai zo maka, ta hanyar kallo ya tsanani, Ko tunani ya tsanani, ko tabawa ya tsanani, to wannan dukkan su saban Allah ne kana da azumi. Amma shi zuwan nasa baya karya azumi, amma yana karya alwala. Za ka je ka kama ruwa ka yi alwala, in sallah ce sai ka yi alwala, za ka sake ka kama ruwa, sa'an nan ka je ka yi alwala, sa'an nan ka sallah. Amma azumin ka yana nan. Amma akwai gudunmuwarka akan zuwansa, ka saba Allah saboda ka yi aiki da wasila tsanin zuwan nasa. Shi kuma an ci gaba ɗaya wannan layi an hana, kamar tsanin ci da sha da abin da shafi buƙata, dukkan su hukuncin su a gurin Allah cikin azumi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Malam, sai mai wato godiya za ka miƙa ga Abdul Musa Ƙofar Bai.
Na. Na.
Shi ma ya ba da gudunmawa kamar yadda aka nemi ɗaukan nauyin shiri ko sa wato a ba Allah rance ranar biya a ji daɗi malam.
Na.
To kamar yadda aka yi shi Musa Abdul Musa Ƙofar Bai shi ma ya yana fatan Allah ya sa mu aladan baki ɗaya.
Na. To Abdul Musa Ƙofar Bai ko ya ba da gudunmuwa akan yadda za a isar da wannan saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallama.
To saƙonka ya zo, muna roƙon Allah ya sa mu tarayya a cikin ladan, kuma Allah ya ƙara buɗa maka kamar yadda ka taimaka a addinin musulunci, kai ma Allah ya taimaka maka.
Na'am. Malam, sai kuma tambaya daga wani bawan Allah, shi ma ya ce saƙon ya fito daga wani bawan Allah daga ƙasar Italiya.
Na.
Ya ce malam ina da matsananci, wato yana da matsananciyar sha'awa, kamar kuma a ƙasar da yake ba a barin mutum ya je gida domin ganin gida. Dan kuma shi saboda tsananin sha'awar da yake fama da ita har ya samu da rashin lafiya, kuma yana cikin rashin lafiya matsananciya, me ya dace ya yi?
Abin da ya kamata ka yi guda biyu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba da mafita. Babban abin za ka fara yi shine azumi za ka ringa yi, kuma ka rage yawan kalle-kalle da yawan tunanin da zai taba maka wannan ƙarfin sha'awar. Amma azumi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ke da ikon aure ya kuma matasa ya je ya aure, wanda baya da kuɗin aure fa alaihi bisawm, sai kawo dalili ce fa inna lahu wuja. Wanda ke da sha'awa baya da kuɗin aure, ka ci gaba da azumi. Azumi ne zai karya maka wannan sha'awar, ya mai da kai daidai, ka koma daidai cikin hayyacinka. Amma matuƙar ba wannan maganin ba, duk hanyar da ka bi sunanta barna ce, ko ba za ka samu lafiya ba. Manzo Allah shi ya faɗa ne saboda an yi masa wahayi. Wal yasta'fiful lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, haka Qur'ani ce. Wanda ba ku da ikon aure, haka Allah ya gaya cikin suratul Nur cikin Alqur'ani, wal yasta'fif, to ku kama kan. Yaya kama kan yake? Shine allazina la yajiduna nikaha, ba su da kuɗin aure, hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, har sai Allah ya wadata ka. To shine wannan kama kan yin aure, yin azumi. Babu wata fassara in ba wannan ba. Duk hanyar da zaka bi, ko addu'a zaka ci gaba da yi, ba ta kai yin azumi ba a wannan ɓangaren. Ko karatun Qur'ani zaka ci gaba da yi, bai kai yin azumi akan wannan layin ba. Manzo Allah wahayi ake masa, tunda ka ce wace ina mafita, to shawara ɗaya ce, ka ci gaba da azumi, insha Allah za ka samu lafiya kuma ka samu lada har Allah ya dawo da kai gida. In kuma hanya ta gaba can akwai baƙuwa irin ka a can da ka ji kunya da za ku yi aure, sai ka yi aurenka. In ba kana da mace huɗu a nan ƙasar ka ba, in dai kana da mace uku, ɗaya, biyu a gida, kuma kaji kana da ikon ƙara aure a can, kana iya ka sanar da tanan ga lalurarka, ba ka yaudare ta ba ne ba, ka ci amana ta ba ne ba, za ka ƙara aure don ka kare mutunci ka da mutunci ko gaba ɗaya. In akwai wannan hanyar sai a yi, in babu kuma to ka ci gaba da azumi har Allah ya dawo da ka gida kuma wallahu a'lam.
Sai malama Zainab Musa ta ce malam na yi ina cikin yin sahur, ba ta yi aune ba, tana cikin yin sahur kawai sai ta ji an tayar da iƙama, yaya matsayin azuminta?
Azumin kenan.
Na'am.
In kin ji an ce kirama, amma kina ji an ta sai ki dakata lokacin.
Na'am.
In kin ji an ce kirama, to mazhaba ce taka tsantsan. Abinda annabi rahama yake cewa, man akala fir Ramadan nasiyan falyatimma sawmahu fa inna ma ad'ama Allahu yasqahu.
Na'am.
Wanda ki da rana ma kana azumi sai kamanta sai ka ci abinci, manzo Allah ce to ka ci ka azumin ka zuwa faduwar rana, azumin ka rana, tunda bayin ka ba ne. Wancan ma shiga wannan lokacin bayin ki ba ne ba, daga Allah ne. Amma bai hana ki ji wani malami ya ce kira wannan ƙwaya ɗayan. To ko zai ce kira wannan ƙwaya ɗayan, kuma kar ki ci gaba da ci, saboda alfarmar wannan watan tana nan. Lalura ki ba take daina ci bace ba. Mai jinin haihuwa, mai jinin al'ada, wannan su suna da lasin daga Allah su ci su sha.
Amma wanda wannan lalura ta same ta mantuwa, shi ba a yadda ya ci gaba da ci ba, don wai ya manta ya ci, an ce sai ya rama azumi, to ba a yadda ka ci gaba da ci ba. To in ka koma nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azumi na nan a ci gaba, Allah ba zai kama ka ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Imam Muslim na da ruwaya, Allah ya ce wa manzon Allah mun amince maka. Allah al'umma ta an sun yi abu kan kuskure ko mantuwa ko an musu tilas, Allah kar ka kama su. Allah ya ce wa manzo Allah na amince maka, kai da al'umma kamar amince maku. To a ƙarƙashin wannan ki ci gaba da azumin ki, iyakaci ki dakatar da wannan cin lokacin, kuma insha Allah ba ki saba Allah ba, kuma wallahu a'lam.
Malam, sai kuma wata mai tambaya ta gaba ta cewa mijinta yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kimanin shekara 11 suna tare. Shi bai faɗa mata ba, amma bayan shekara 6 bayan sana ta ci gaba da ɗaukan matakan kariya. Yanzu kuma haka da suna dai taron tana buƙatar ta haihu, ko kuma sai ta ce za ta iya neman ya sauwaƙe mata ne ta hanyar ta nemi ya sake ta dole.
To
Daga wata baiwa Allah daga jihar Yobe.
Tunda akwai dalili za ki iya. Abinda Allah ba so ka yi abu ba dalili, kuma duk dalilin duniya ya gamsu da wannan. Wancan ra'ayinki ne kika gani da za ki iya zama, yanzu kuma ra'ayin ya sauka. Akwai dalilin kin rashin zaman nan, akwai za ki yi amfani da wannan, amma kar a ci mutunci, ba shi ya dora a kansa ba. Ko mazinata haka sun kamu da wannan cuta ba suka dora a kansu ba, sai dai a ce su ne sanadi. Akwai mazinatan da ba su kamu ba, akwai wanda ba mazinaci ba a auren sunna ya je samu da wannan lalura, wani kuma an ce a ƙarin jini ma yake samu. To amma almuhimmi dai haƙƙi, kina da haƙƙi tunda akwai illa ki ce zaman nan ya ishe ki, ba ki saba Allah ba, kuma wallahu a'lam.
Malam, baya ga Maman Fatima da Abdulkadir Musa Kofar Bai da suka kawo suka ba da gudunmawa akan shirin ya ci gaba da tafiya kamar yadda yake. To mun ka ƙarshen tambayoyin da muke da su a wannan karo. Sai dai kuma za mu daɗa jinjina mutane cewar akwai lambobin waya da za su iya tuntuɓa don su ji wasu ƙarin haske da abubuwan da suke buƙata a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi. Akwai 08096399266, sai kuma a YouTube inda za ku iya samun mu a Mujallar Matashiya, inda kuma a gizagizan sadarwa kamar matashiya.com za a iya samu. Kuma har ila yau ana daɗa sanar da bayan Allah waɗanda suke son a haɗa aladan akan su shigo cikin wannan shiri ka'in da na'in. Malam yana yi wa kowa fatan algari. Malam, gari ka.
To kamar yadda kuka sani, manzan Allah sallallahu alaihi manzan kowa ne, manzan Turawa ne, manzan Laraba ne, manzan baƙaƙe ne. Kuma ya ce mana ballighu anni walau ayatan. Saƙon da Allah ya tura ni ku isan mun da shi ko hukunci ɗaya ne. Wannan mujalla, wannan maɗaba ta Matashiya da ake wannan abun, kun san babu abin da zai gudana a duniya ba tare da kuɗi ba, ko menene sai da kuɗi, musamman harkar zamani wacce ta shafi duniya. To muna kira duk wanda zai iya ɗaukar nauyi ya isar da wannan saƙo, ko ya zo mu haɗu ta kowace hanya domin mu tabbata wakilan manzon Allah ranar alkiyama. Wannan maɗaba muna jiran shi, muna sauraron sa. Ko ina za ka iya ɗauka ka zo a baka ka je ka yaɗa kafafen yaɗa labarai, ko ka zo gudunmuwa ka samu shi MD ɗin, abin da za ka iya yi ku yi kai da shi. Wallahi muna fata za mu tashi cikin wakilan manzan Allah ranar alkiyama. Sahabban Annabi sallallahu da shi suka gina wannan addini. Manzan Allah da ya wafati ya koma ga mahaliccinsa, sai suka kama suka riƙe ga addinin musulunci, kai ka ce yanzu ake wa'ayi yanda ake sada saƙon Allah. To haka muke so na baya su ma su karɓa. Muna jira da duk fata ga wanda duk zai go zuwa a mu haɗu mu isar da wannan saƙon Allah. To ga dama nan dai, in tansurullah yansurkum, in kun taimaki addinin Allah zai taimake ku. Inna Allah fi auna al-abd ma kana al-abd fi auna akhihi. Allah bai daina taimakawa ba sai ba ya daina taimakawa dan uwansa. Sai karo na gaba, dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Markiri Lemo nake cewa sai ilal liqa'in akhar insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, mun kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi na wannan makon, inda muke fatan alkhairi gare ku gaba ɗaya, a madadin shi malam da ya amsa muku tambayoyin da kuka turo, da kuma mai ɗaukan hoto Malam Idris wanda ya yi kai goro ya kai mari ganin shirin ya samu kammaluwa, sai kuma shugaban shirin gaba ɗaya Abakar Murtala Ibrahim wanda shine MD gaba ɗaya a wannan maɗaba'a ta Mujallar Matashiya. Mune muku fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu a wani karan. Jamila Suleiman Ali ke cewa wassalamu alaikum.